So watan bari in baka duk abin da ya saka gwamnan jihar Zamfara yana wannan abun. Malam Jani, kullum ina faɗa ma, ya sani Matawalle ya fi ƙarfin shi. Shi daga aikin banki ya faɗo shigo siyasa.
Anas, kahin mu wuce, Anas, waɗanne hujjoji gare ka cewa gwamnatin jihar Zamfara ko kuma gwamnan Dauda Lawal Dare ne yake kitsa waɗannan abubuwan?
To ai na faɗa ma, ka tambaye ni. Ni ce maka gidan jaridu na gani. Wani ya fito ya faɗi cewa sa shi an kai, kuma ya faɗi suna ne, kuma ya buga ga jarida, kuma bai tsoron a bincike shi a san kowa ne, kuma ka tambaye jarida na faɗa ma. So don hakan
Ka tabbatar da sahihancin shi wannan mutumin da ya fito kana magana cewa wanda ya zo yana bada hakurin, ka tabbatar da
In bai yadda ba, yana zuwa ga jarida ya buga suna ne. Jarida na buga suna ne bata san shi ba. So Malam Jani, kai ɗan jarida ne, kuma ka san ba kawo ma labarin da baka da sahihancin shi, kuma wanda ya kawo ma shi baka san shi ba, ka ce ka buga shi ga page ɗinka.
Wani lokaci ku 'yan siyasa ana zargin cewa kuna zuwa ku kitsa sunan ma da babu shi domin ku fitar da wani labari don ya biya ma, wato don ya biya muku buƙata ta ƙashin kanku.
To gare ka da fara jin wannan, ni ban taɓa sanin jarida na buga. In dai 'yan siyasa na haka, to 'yan jarida na da laifi. Duk abin da ya fito ya yi ba mu yi mamaki ba, saboda ba bakon abu ba ne. Mutumin da ya dawo Abuja ya tware, ya koma gidan jaridu yana gwamna, abin kunya, ya koma bai Channel, bai Arise, ya koma shine rubuce-rubuce, a cire Matawalle minista. Ba a cire shi ba, bai samu nasara ba, ya kashe kuɗi na banza, an ka danware. Yanzu kuma ya sake dawowa ya to kirkiro da wanga, an ka anshi kuɗi ne, an ka faɗa mashi ai an cire minista Matawalle. Wannan Badaru da ministan fawa da kaji an raba raba su ne an kai, amma aikin Matawalle an kawa shi.
A 'yan kwanakin nan ana yaɗa jita-jita cewa kamar akwai waɗansu sauye-sauye na ministoci kusan guda uku da ake ta yaɗawa a kafafen sada zumunta, inda ake magana cewa akwai ministocin tsaro, wato Badaru Abubakar, da kuma Bello Matawalle, da kuma ministan makamashi Adelabu. A kan wannan batu da waɗansu batutuwa muke fatan mu tattauna tare da Comrade Anas Abdullahi Kaura, wani na hannun daman ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Bello Muhammad Matawalle. Comrade Anas Kaura, barka da ziyartar DW Hausa.
Yawa Malam Jani, barka da yamma, da fatan an wuni lafiya.
Ana da su shekara 2 kenan da ainihin naɗa ministoci a Najeriya. Bello Muhammad Matawalle na daga cikinsu wanda yake jagorantar ma'aikatar tsaro, ko kuma wanda yake minista ne a ma'aikatar tsaron Najeriya. Wani ci gaba za ka iya bugun ƙirji cewa cikin wannan kusan shekara 2 da aka yi a Bello Matawalle ya kawo a ma'aikatar tsaro?
Wannan kafa tako yau babu abin da zan ce illa in ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabuli. Abin da yasa na faɗi haka, in za ka tuna, ina ga Zaharaddin ne interview da ni a wannan kafa tako ta DCL, in daga lokacin da aka naɗa ministoci, kamin a yi posting ɗinsu inda za su yi aiki ko ofisosansu, Zaharaddin ya taɓa ma wata tambaya inda yake cewa gashi an naɗa minista Bello Matawalle a matsayin minista. So misali yanzu ina muke kallon cewa idan an ka bashi zai yi ƙwarewa, kuma zai samu abin nan ne, za a samu sauyi da sauye-sauye da sauransu inda zai kawo ci gaba. So alhamdulillah Jani, inda har nake cewa ma matsalar tsaro, in dai Tinubu yana jin shawara ya ɗauki ministan tsaro ya ba Matawalle, to insha Allah za a samu sauye-sauye. Abu na farko, yana da experience akan harkar tsaro saboda ya riƙa House Committee on Security and Intelligence lokacin da yana House of Rep member. Na biyu, ya yi gwamna shekara 4, yana da experience, shine gwamna na farko wanda ya fara reconciliation, ya biɗi malamai, ya biɗi stakeholders, ya biɗi masu kuɗi, ya biɗi sarakuna, aka zauna da umarnin da Buhari ya bashi ga wannan lokaci, aka zauna aka ga ya za a yi a samu matsaya guda wadda za a samu ci gaba domin a bar wannan abubuwan da ake yi Zamfara. Inda kowa ba shi goyon baya ya je ya yi, ya je wannan sulhu, sai da muka yi wata 9 ba a kashe kowa ba, ba a ɗauki kowa ba. Sannan kuma ya sake dawowa, Malam Jani, ya tabin da hanyoyi inda ya ɗauki network sauran jihohin mu, Katsina, Kebbi, Zamfara, wanda makwabtan mu da Sokoto da Niger suka yi kwafin ɗin shi, suka ɗauki network, duk dai aka yi abin da aka yi domin kawo sauyi. So sai kuma ga wannan lokaci cikin iyawa Allah, President Tinubu ya naɗa Matawalle matsayin ministan tsaro. Inda zaka tuna Najeriya ta yo ca akan Tinubu, ya ɗauki ministan tsaro ya ba Matawalle, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza.
Inda muka ƙara fitowa muka tabbatar da mutane cewa su ɗan ba da ƙanƙanin lokaci, da izinin Allah za su ga sauyi da canje-canje, kuma za ƙasar ga za ta zauna lahiya. Yau ina muke? First assignment ɗin da Matawalle ya fara yi, Malam Jani, in za ka tuna, hanyar Abuja to Kaduna, Kaduna to Kano, babu hanya wadda ta addabi mutanen arewacin Najeriya irin wannan hanya. Kullum sai an kashe mutane, kullum sai an ɗauka. Kullum sai an kashe mutane, sai an ɗauka. Amma Matawalle na zama ministan tsaro, ya zanna ya yi plan, ya kawo strategies, suka saita wannan hanya, inda suka sa mata ma'aikatan tsaro, suka ɗaukan mata mataki. Tun da Bello Matawalle ya zama ministan tsaro, hanyar Abuja Kaduna, Kaduna to Kano, ba taɓa ba, an bar wannan ɗauke-ɗauke, an bar kashe mutane a wannan hanya, hanyar nan ta koma lafiya lau. Sannan Matawalle ya sake tahowa, ya bi plan ɗin hanya in ka sauka Zaria to Huntuwa, Huntuwa to Zamfara, Zamfara to Sokoto, wannan hanya ta zama danja, ba ka iya bin ta, Malam Jani. Saboda me? Saboda ko da safe, ko da rana, ko da dare, kowane irin lokaci ana iya tare ka a ɗauka. Matawalle ya yi plan, ya sa jami'an tsaro a wannan wuri, tun daga Zaria aka sa jami'an tsaro har Sokoto, aka ɗaukan wannan hanya mataki. Ga lokacin ɗan Isuhu ya addabi mutane hanyar Funtuwa to Tsafe to Zamfara. Kullun ya tare ya ɗauka. Matawalle ya fito ga midiya ya ce jama'a su ƙara hankuri, ɗan Isuhu za a kai ƙarshe ne, kuma wannan hanya za ta samu lahiya. Kuma maganar da ya yi da umarnin da ya bayar, sai gashi an kashe ɗan Isuhu tare da makarabban shi sosai. Sannan in ka dawo lokacin da ya sake wani assignment, President Tinubu baya nan. President Tinubu ya ba Matawalle umarni cewa ya jagoranci Chief of Defense Staff Christopher Musa da sauran manya-manyan sojoji su je Sokoto. Ya ba su lokaci cewa a tabbatar da an yaƙi 'yan ta'adda, an kai ƙarshen wannan ta'addanci da ake yi. Matawalle kowa ya sani ga wannan lokaci ya taka kafa ta ya tafi Sokoto tare da Christopher Musa da manya-manyan sojoji na Najeriya, inda ya ƙaddamar da operation daban-daban daban-daban, kuma ya shiga da kai ne, ka gane shi irin su Gwaranyo, irin su Isa, irin su camp ɗin da su Turji suke, ya zagaya duk waɗannan wuraren, kuma ya ba da umarni ya ce a tabbatar da an kai ƙarshen wannan matsala daga nan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ya ba su ƙanƙanin lokaci. Cikin wannan lokaci sojojin Najeriya suka jajirce, inda suka samu nasarar kashe Halilu Sububu da muƙarrabai ne sun yi mutum 100 kaza. Wanda Halilu Sububu, kai ka taɓa binciken tarihin Halilu Sububu, ka kawo shi ga wannan kafa taku. Halilu Sububu shine kasurgumin ɗan ta'addar da ya addabi ba Najeriya ba, Afirka ma, Ghana, Togo, Burkina Faso, Niger, Mali, duka wanda ka ta'addanci Halilu Sububu shi ya shugaba ne. Ƙasashen waje wa'anga wa'anda na lissafa sun yi murna na kashe Halilu Sububu, domin Halilu Sububu duk wani wanda ka hudda ta makami a Najeriya wanda ya shafi arewacin Najeriya ka banda Halilu Sububu ka kawo mai makami. Duk wani ɗan ta'addan da ka sa uniform, Halilu Sububu ka kawo mai shi. Sannan Halilu Sububu ya abun nan yana duk su Turji, su ɗan ƙarami, su Baleri, su wane da duka yara ne. Sannan dukkansu suna da camp camp. Sannan wannan Halilu Sububu shine mutumin da yake illegal mining, ya addabi kowa, yaron da abba da ya fi 5,000. Amma yau an ga bayan wannan Halilu Sububu, an tarwatsa shi da shi da yara nai da manyan-manyan kacalloli, Kacalla Mati, Kacalla Ɗan Isuhu, Kacalla Yalo, Kacalla wa manyan-manyan kacallolin da Matawalle jagoranta an kai operation an ka kashe a faɗin Najeriya sun yi kacalla ƙwara 30, wanda duk kacallan nan babu wanda bai da yaro dubu kaza a bayanai. Kuma duk za a kashe su, ana kashe su da yaro ya yi dubu ko ɗari kaza. So hawan Matawalle kawowa yanzu, kai ka sani, ni na sani, a Matawalle ya kawo sauyi sosai akan harkar matsalar tsaro. Matawalle bai taɓa soja ba, an ba har sojoji ritaya sojoji ma'aikatar tsaro, amma sun kasa performing yadda Matawalle ya performing. Sannan in zaka duba, Malam Jani, Matawalle zuwa nai wannan banditry ɗin, in kan lura ya yi reducing, ya rage irin saɓanin irin yadda ake da, saboda ya faɗi ga kafafen sadarwa cewa shugaban ƙasa ya ba defense duk abin da take buƙata, kuma ya ba da umarni a tabbatar da an kai ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda. Kuma sojojin Najeriya suna ba su haƙoƙansu, sojojin Najeriya na ƙoƙari.
Suna jajircewa wurin kashe waɗanga da yaƙi da 'yan ta'adda. In ka koma Maiduguri, yankin can, Matawalle zuwa ne biyu Maiduguri, wani minista ka taɓa ganin ya yi attempting ɗin tafiya inda matsala take faruwa tare da manyan sojoji domin ya saurari bayanin su kuma ya ba su abin da suke so kuma a tabbatar da an samu ɗauki ga wannan wuri, in ba Matawalle ba? Duk inda wannan matsala ta faru sai kaga Matawalle da gudu da shi da Christopher Musa da manyan sojoji sun je wurin, kuma an ɗauki matakan da gobe wannan matsala ba ta ƙara faruwa. Ka koma wajejen Niger Delta, ka san 'yan militant, ka san duk waɗannan da aka kashe-kashe a wannan wuri, yanzu sun zama tarihi, duk ƙarƙashin jagorantakan mulkin Matawalle a matsayi na ministan tsaro. So don hakan ga ƙiyayya ce, hassada ce, sun yi sun yi da yadda za su yi da Matawalle, Allah bai ba su sa'a ba. Sun ce ba zai iya ministan tsaro ba, kuma ya zama ministan tsaro, kuma ya yi abin da tun kafa defense da ministocin da aka ba a taɓa kafa tarihin da Matawalle ya kafa ba, na rage matsalar tsaro, na kare ma sojoji haƙƙinsu, na ƙoƙarin ya za a yi aiki ne. Duk duniya ta gani, ba sai na hito na ɓata miyan baki na ba. To Matawalle ya yi ƙoƙari ta nan ɓangaren sosai da sosai, kuma ya yi abin da ba mu ma yi tunanin ya yi ba mu 'yan arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. So Matawalle ya yi ƙoƙari, kuma abin jinjina da duk wani wanda zai ta maganganu yana yi ne kan banza, kuma yana adawa da gwamnati ne, yana adawa da al'umma, yana adawa da yadda ake protecting ɗin rayuwar al'umma, Malam Jani.
Kwamar da Anas Kaura, kana waɗannan maganganun a daidai har yanzu akwai waɗansu garuruwa a ainihin mahaifar shi Bello Matawalle, wato jihar Zamfara. A garuruwan nan wasu suna ikirarin cewa kamar ana ƙaƙaba musu haraji, wasu ma ana zuwa ana ƙona garuruwansu. Maganar arewa maso gabashin Najeriya kuma da kai a 'yan kwanakin nan har ma ana fargaba cewa kamar mayaƙan Boko Haram za su dawo a wannan yanki na arewa maso gabashin Najeriya. Sannan magana arewa ta tsakiyar Najeriya ma ga kashe-kashe can ko kuma rikice-rikice na ta faruwa a yankin jihar Plateau da sauransu. Kana ganin cewa wannan riba ce ko kuwa dai ya abin yake?
So Malam Jani, kamar da kai magana cewa wai ana aza haraji wani wuri ana mi'a, to sadda Matawalle ya zama gwamna, ita Maradun ko gehen ƙauyenta kana iya shiga? Da ya zama gwamna yana cikin ɗaukan matakai. Wannan Halilu Sububu ɗan ainihin ƙasan Maradun ne, Sububu Maradun ce. So ya kawar da shi, ya kawar da manyan barayi na cikin garin Maradun, kuma kowa ya sani. Sannan babu inda Halilu Sububu yake da mafaka in ba bayan ruwa ba Maradun. Ai ko Matawalle ya yi ƙoƙari kashe Halilu Sububu, saba da umarni a kashe Halilu Sububu da makarar bayanai. Sannan ita kanta Maradun, ai in za ka gyara, in ka ɗauko gyara kana yi, so in ka samu waɗanda suke sabotaging ɗin wannan effort da ka kai, duk yadda ka yi shi sai an ƙirƙiro wani abu. So don haka gyaran da ya ɗauko, cikin kashi 100 yanzu an samu maslaha ta kashi 80, kuma daga nan zuwa ƙarshen shekarar ga sai wannan abin gaba ɗaya ya zama tarihi ga al'umman Maradun da al'ummar Zamfara baki ɗai. Ai an rage bisa ga inda an ka hito. So kuma duk maganganun da kake taji ana faɗi na mi kaza a Zamfara, siyasa ce, kuma gwamnatin jihar Zamfara ce, kuma gwamnan jihar Zamfara ne suke ƙoƙarin su ɓata ma Matawalle suna ga idon duniya, bayan ya yi performing, duniya ta gani, kuma an ga babu minista tun Najeriya yanzu wanda yake effort da ƙoƙarin da ministan Matawalle ka yi domin kawo ma Najeriya sauyi da canji. In ka koma kamar maganar da kake yi a kamar Maiduguri, yes, Maiduguri suna ɗaukan matakai. Ai matsalar da ka isko ɗanya, ka ɗauki matakin ta kai kusan 80%, to rago abin da ya rage, Malam Jani, dole sai an bi a hankali za a ƙare shi. Ai sun yi ƙoƙari saɓanin inda an ka hito. Saɓanin inda an ka hito, Maiduguri tana shigowa. Maiduguri kullum ba ka jin matsalar da take faruwa, a kashe, a yini a yini. Amma yanzu watan Kano, shekarar Kano baka ji Maiduguri wata matsala ta faru ba. So don haka wanga da ta taho yanzu kuma za su tare ta, za su yi maganin ta. Ina zuwa, Malam Jani, wannan matsalar ta zo yanzu za su tare ta, za su yi maganin ta, za su yi maganin wannan matsala, kuma za ta zama tarihi, kuma da izinin Allah za ka ga ta wuce. Matsalar Benue da matsalar Plateau da take faruwa duk sun zauna sun ɗauki matakai, shi yasa sun ka taya Maiduguri da shi da manyan sojoji da Badaru, sun ka te sun ka zauna sun ka tabbatar da ɗaukan matakan da waɗannan abubuwan ba za su ƙara faruwa ba, kuma ka ba da ɗan lokaci ba a ƙara ganin irin wannan abu ya faru da izinin Allah. Saɓanin inda an kai to inda kullum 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 abin su ya faru, yanzu shekarar Kano baka ji wani abu ya faru ba. Ai ko wannan abin jinjina ne gare su, Malam Jani.
Amma duk wanda zai adalci ya san cewa 'yan kwanakin nan, musamman sati ɗaya, biyu, uku, wata ɗaya da ya gabata, ai an samu kashe-kashe ko kuma dawowar hare-hare a ita Maiduguri ko kuma jihar Borno baki ɗaya da kuma wani ɓangare na ita arewa ta tsakiyar Najeriya. Kai kuma kana magana cewa kamar
So Malam Jani, Malam Jani, ka kanka adalci, gashi ka faɗi cikin maganarka. An daɗe ba a yi ba. Gwamnatin da ta shuɗe, babu ranar da wannan abun ba zai faru ba Maiduguri. Kullum sai an kashe, a sa bam, a ɗauka. Amma tun da gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu ta taho, da kuma an kaba ministan tsaro Matawalle da sauran makarabban sojoji da National Security Advisor da waɗanda an kaba alhakin tsaro, tun da Matawalle ya hau sun ka ɗauki strategies, shekara 2 yanzu muke May da mun ka shigo, baka taɓa jin wani abu ya faru a Maiduguri ko wata jiha ba. Amma yanzu kace cikin sati ɗaya, sati 2 abin ya dawo. To in kai da inda an kai to shekara 8 kullum ana abu, yanzu an kai shekara 2 ba a yi komi ba, sati 2 wani abu ya zo ya faru. To kaga ai dole zuwan da sun kai za su ɗauki matakan da wannan abu da izinin Allah ba zai ƙara faruwa ba, kuma za su ɗauki matakan da kai kanka sai ka tabbatar. A to wani ministan tsaro an kai taɓa yi, Jani, wanda ka taɓa ganin wani abu ya faru a Najeriya? Akwai lokacin da aka kashe mutum 400, 500, 1000. Sorry, kar in ce 1000, kar in ƙarya, dubu ɗari kaza, ɗari kaza. Ka taɓa ganin ministan tsaro na inda an kai to ya taka kafa ta wurin? Amma yanzu ga ministocin tsaro da su manya-manyan sojoji sun tafi Maiduguri with immediate abin da ya faru ba, kuma sun zauna sun je da matsalolin na faru, kuma sun faɗi ma duniya za a ɗauki matakan da abu ba zai ƙara faruwa ba. Ai dole a jinjina masu. Wannan kai shekara 8 ana abu, kai ka zo ka hau ka yi magani ne shekara 2 bai taɓa faruwa ba. To sati 2 ya dawo sai ka zama kuma mutum da za a cewa ba kai ƙoƙari ba. Ai su kansu 'yan Maiduguri suna jinjina ga wannan gwamnati, suna jinjina da President Bola Ahmed Tinubu, kuma suna jinjina ga ministocin tsaro, musamman Matawalle da yake faɗi tashi ya ga ya kawar da wannan matsala.
A kwatsam sai aka ta ganin wasu bayanai musamman a kafafen sada zumunta inda ake raɗe raɗin cewa ko kuma ake zargin cewa kamar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauke ministocin tsaro Badaru Abubakar da kuma Bello Matawalle da ministan makamashi.
To, Malam Jani, wannan wani abu ne na gwamnatin jihar Zamfara, kuma wani abu ne na gwamna mai ci yanzu na gwamnatin jihar Zamfara. From the reliable source na ga wasu jaridu a jiya, kamar yadda ka faɗi, ni ma haka na ta gani ga kafar sadarwa. Ha, so amma ni da gani ne na san adawa ce ta siyasa, kuma na san inda adawa ta hito. To sai gashi kwatsam jiya na ga wasu jaridu suna yaɗawa su waɗanda an ka ba kwangilar abun nan sun fito suna roƙon Matawalle ya yahe masu, kuma suka yi bayani ga jaridu dalili da abin da an ka ba su da yadda abin ya faru na sa su sayi abin, kuma suka ce gwamnan jihar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara ta sa su sayi abin. So ka gani, wannan abu ba sabo ba ne, ba bako ba ne, Malam Jami, abu ne wanda ya daɗe ana
Wace jarida ce ta buga labarin?
A
Wace jarida ce ta buga labarin cewa sun zo suna ba da haƙuri?
Yawwa, in za ka tuna, akwai jarida wata da na gani ta Nation Post, kuma na ga wata Authority da sauran wasu jaridu wanda ban iya recalling din su ga kaina, sun buga cewa wanda an ka ba kwangila abun ya ce gwamnan jihar Zamfara ya sa shi, kuma ya hito yana ba duniya hankuri, kuma yana ba Matawalle hankuri saboda abin da ya yi. So don hakan ga wanga ba bakon abu ba ne, Malam Jami. Lokacin da an kai ministoci ba a yi Matawalle ba, gwamnan jihar Zamfara ya ta shige hice kar a ba Matawalle minista. Allah ya yi an ka ba Matawalle minista, ya dawo ya ta surkulle mutunan da adda kaza aka ba minista bai iya performing, bai kaza, bai kaza, bai riƙa jiha ba. An ka zo an ka ba Matawalle ministan tsaro. Tun da an ka bashi ministan tsaro, gwamnan jihar Zamfara bai ƙara kwana ba, bai ƙara bacci ba, saboda Matawalle ka tsoro, Matawalle a gaba ne. Ya dawo an ka ce za a da filin ɗin cabinet. In za ka tuna, Malam Jami, gwamnan jihar Zamfara tari kewa yayi, ya baro spokesperson nashi, ya baro mai magana da yawu ne, ya baro commissioner na information, ya baro kowa, ya dawo ya zama commissioner na information, ya zama mai magana da yawun shi, ya koma shi ke program da kai ne, bai channel, bai Arise TV, bai gidan jaridu, yana haɗin illolin Matawalle, bai office office wurin kai petition na Matawalle cewa Matawalle ga laihi ne, ga kaza nashi, a cire shi, bai cancance zama minista ba. Inda har muke samu ga wata majiya an kashe kuɗi sun hit biliyan 5 domin a cire Matawalle daga minista. Amma cikin iyawa Allah, saboda shi Tinubu ya san abin da ya kai, ya san ba Matawalle ba ne target, shi a target ba Matawalle ba. Suka karɓi duk petition, National Security Advisor, duka security agencies suka je suka yi binciken duk allegation da gwamnan jihar Zamfara ya je kai masu against Matawalle.
Suka yi bincike suka gano duka siyasa ce, neman ɓatancin suna ne ga Matawalle. Inda Bayo Onanuga ya fito daga presidency ya yi sanarwa, kuma National Security Advisor Office ta yi sanarwa cewa sun gama bincike gaba ɗaya akan Matawalle da allegation da ake yi da petition da aka kawo duka ƙarya ne, siyasa ce. Matawalle is clean. So kaga konan ya ji kunya wancan karo ya gaza. Yanzu kuma sai sake amfani da wata dama, saboda yana da wasu waɗanda yake amfani da su, waɗanda yake kallon kamar cewa idan ya bi su ana iya cire Matawalle. Ya je spend a lot of kuɗi, kuma aka ba shi confirmation cewa za a cire Matawalle, kuma an cire shi. Ya sake dawowa an kai amfani da jaridu, an kai ta propaganda ana yada an cire Matawalle. Inda kuma Bayo Onanuga ya sake dawowa ya sake announcement cewa ƙarya ne, wayannan maganganu ne na siyasa. So watan bari in baka duk abin da ya saka gwamnan jihar Zamfara yana wannan abun. Malam Jani, kullum ina faɗa ma, ya sani Matawalle ya fi ƙarfin shi. Shi daga aikin banki ya faɗo ko siyasa.
Anas, kahin mu wuce, Anas, waɗanne hujjoji gare ka cewa gwamnatin jihar Zamfara ko kuma gwamnan Dauda Lawal Dare ne yake kitsa waɗannan abubuwan?
To ai na faɗa ma, ka tambaye ni. Ni ce maka gidan jaridu na gani wani ya fito ya faɗi cewa sa shi an kai, kuma ya faɗi suna ne, kuma ya buga ga jarida, kuma bai tsoron a bincike shi a san kowa ne, kuma ka tambaye jarida na faɗa ma.
So don haka ka tabbatar da sahihancin shi wannan mutumin da ya fito kana magana cewa wanda ya zo yana bada hakurin, ka tabbatar da
In bai yadda ba, yana zuwa ga jarida ya buga suna ne? Jarida na buga suna ne bata san shi ba. So Malam Jani, kai dan jarida ne, kuma ka san ba kawo ma labarin da baka da sahihancin shi, kuma wanda ya kawo ma shi baka san shi ba, ka ka buga shi ga page ɗinka.
Wani lokaci ku 'yan siyasa ana zargin cewa kuna zuwa ku kitsa sunan ma da babu shi domin ku fitar da wani labari don ya biya ma, wato don ya biya muku buƙata ta ƙashin kanku.
To gare ka da fara jin wannan, ni ban taɓa sanin jarida na buga. In dai 'yan siyasa na haka, to 'yan jarida na da laifi. Dan kai yanzu ba a kawo maka labari ka buga shi, baka san sahihanci ne ba, baka san wane ne wanda ya labarin ba, saboda ka san illa abun. So da haka tun da har jarida ta buga shi, ai ta san wanda ya yi shi. In za ka kallo watan duk abin da ya sa gwamnan jihar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara take wannan abun, kullum ina faɗa maka. Na farko, gwamnan jihar Zamfara wancan lokaci ya samu chance na presidency na faɗa da Matawalle. President na faɗa da Matawalle saboda ya goyi bayan Asiwaju. Gwamnan jihar Zamfara ya koma Bila, ya je an ka kitsa, an ka bashi abinda an ka bashi na jami'an tsaro, ya te an kai amfani da ƙarfi wani wuri ko zaɓe ba a yi ba, an kai announcement ɗin shi gwamna. To babban abin da ka ta da hankali yanzu, bai kwana, bai gingidi, bai runtsa ido, kullum Matawalle a gaba ne. Saboda ni da idan ya yi amfani da fawa 10 ta an san mulki hannun Matawalle, to yanzu Matawalle na da 1000 hannu ne. Matawalle da jami'an tsaro hannu ne. In wani abu yake takama da shi na kuɗi, Matawalle na dame shi ya shayi. Sannan Matawalle ya fi ƙarfin Dauda ko ta ina, saboda Dauda daga aikin banki ya yi tsalle faɗo siyasa. Don haka in ba da yaƙin cikin gida namu na APC ba, Dauda bai isa ya kira kai ne gwamna ba. Matawalle ya yi kwamishina. Tun inda an ka fito an taɓa zaɓen tun lokacin ana NRC, menene mai Matawalle an taɓa zaɓe ne House of Rep member lokacin da Abacha ya rushe zaɓe. Matawalle ya taɓa zama an zaɓe shi, an ka rushe shi. Ya zo ya kwamishina lokacin mulkin Yarima. Ya dawo ya yi House of Rep member shekara 12, har ya zama deputy chief whip na majalisa. Sannan Matawalle ya yi takarar sanata. Matawalle ya ci gwamna. Matawalle ministan tsaro ne. Matawalle zaɓe, sai da Matawalle ya shiga zaɓe. Kaga ya shiga zaɓe tun lokacin NRC ya ci. Ya yi zaɓen House of Rep guda uku ya ci, kaga zaɓe huɗu kenan. Ya yi zaɓen gwamna biyar ya ci. Tun da Matawalle ka takara so guda Matawalle taɓa shiga takara ya hwaɗi. Sai wagga ta biyu, kuma wagga ba faɗuwa ba, an santa an kai da ƙarfi. To abinda ka damun gwamna Dauda, ya san duk a makamai da abubuwan da ya amfani da su against Matawalle. To in yana da 100 hannu ne wancan lokaci, yanzu Matawalle na da 1000. So don haka Matawalle yake kallo, Matawalle yake tsoro, Matawalle a gaba ne, ko mi ya taso Matawalle. Kai bari mu faɗa ma Malam Jani, Dauda bai bacci saboda Matawalle, saboda yana da yaƙini APC ba ta da ɗan takara in ba Matawalle ba.
Kuma idan APC ta tsaye da Matawalle, shi ya san ƙarhe 12 wani labari akai ba wannan ba, don duk abin da ya amfani da shi Matawalle ya dame shi ya shanye. In kuɗi yake takama da su, Matawalle na da rahin asiri. Kuma duk kuɗin da yake takama da su ana ba mai da su ba, yanzu ne yake ƙoƙarin samun kuɗin. Da bai da su, yanzu yake ƙoƙarin samun kuɗin, ana ƙirƙiro kwangiloli, ana cire mashi percentage, kuma kwangila a samu ta miyagun kuɗi. So Malam Jani, da hakan ga ba mu yi mamaki ba. Duk abin da ya fito ya yi ba mu yi mamaki ba, saboda ba bakon abu ba ne. Mutumin da ya dawo Abuja ya tware, ya koma gidan jaridu yana gwamna, abin kunya, ya koma bai Channel, bai Arise, ya koma shine rubuce-rubuce a cire Matawalle minista. Ba a cire shi ba, bai samu nasara ba, ya kashe kuɗi na banza, an ka danhware. Yanzu kuma ya sake dawowa ya to kirkiro da wanga, an ka ce an ka anshi kuɗi ne, an ka faɗa mashi ai an cire minista Matawalle. Wannan Badaru da ministan fawa da kaji an raba su ne an kai, amma aikin Matawalle an kawa shi su raba su an kai saboda kada a gano ina abin yake. So amma ƙarshe ta tashi. Dan hakan ga ka sani Malam Jani, duk wanga abin da yake faruwa gwamnan jihar Zamfara ne, gwamnatin jihar Zamfara ce ita ke kitsa shi domin ba su bacci, saboda sun san Matawalle idan suna da hanya 100, Matawalle na da miliyan wadda zai bi masu, wadda in an shiga zaɓe 2027 sun san wani labari akai Matawalle zai zama gwamna da izinin Allah, Dauda zai mai hannu ba.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
To, saƙona ga al'ummar jihar Zamfara, Malam Jani, shine na farko su sanya hankuri kuma su ɗebe jita-jita da wani raɗe-raɗi da wani abin da makiya za su kawowa. Domin Matawalle Allah ya yi shi, kuma ba wani mahaluki wanda ya sai cire shi in ba lokaci ne ya ba. So don hakan ga mu haɗa kai al'ummar jihar Zamfara da Najeriya, mu ɗebe raɗe-raɗi, dan yanzu Matawalle ba Zamfara ɗaya yake wakilta ba, 36 state yake wakilta, including Abuja 37. So don haka Matawalle ministan Najeriya ne.
DW Hausa, Hausa, Hausa.